أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الحدي حدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon da sauraronmu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri na mai albarka mai taken ibada da hukunci. Idan ba ku manta ba, muna tattaunawa ne game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen aikin hajji da umara, a inda muka kai bayani akan kurakurai ko kuma bidi'o'i ko ganganci da ake samu tare da waɗansu alhazai a cikin abin da ya shafi ibadar su ta aikin hajji ko umara. Mun ɗauki waɗannan kurakurai da waɗannan bidiyo'i da suke faruwa gaba-gaba. A yau insha Allah za mu tattauna ne akan kurakurai da ake samu lokacin yin jifa, sawa'un wannan jifan jamratul aqaba ne wacce ake yin ta ranar sallah, ko jifan jamrorin nan guda uku, jamratul sugra, jamratul wusta, jamratul aqaba ko jamratul kubra a ranar 11, 12, 13 ga watan Zulhijja. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa ni a cikin bayin shi zaɓaɓɓu, kamar yadda nake roƙa muku kuma Allah ta'ala ya sa ku a cikin bayin shi zaɓaɓɓu. Kuma Allah maɗaukin sarki ya ɗaura mu akan abin da yake so ya yarda da shi. Kamar yadda nake roƙon Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu da yin aikin hajji wanda yake karɓaɓɓe, waɗanda Allah ta'ala ya azurta su da aikin hajji Allah ya maimaita musu, wanda kuma Allah ta'ala bai kaddara sun taɓa yin aikin hajji ba, to Allah ina roƙonka kada ka ɗauki rayuwarsu face ka azurta su da yin wannan ibada wacce take mai daraja a gurinka, kuma ya kasance sun yi aikin hajjin karɓaɓɓe. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Aikin hajji wanda yake karɓaɓɓe to ba shi da wani sakamako sai aljanna. Yan uwa musulmi, aikin hajji ba zai karɓu ba sai an samu sharuɗai guda biyu. Na farko, ya zama an samu al-ikhlas, an yi shi don Allah ba don aji ba ko don a gani ko don a birge. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ɗaukan harama ya ce labbaik Allahumma umratan la riya fiha wala sum'a. Ya Allah, na amsa kiranka da yin umara, wannan umarar tawa babu riya a cikinta, ba zan yi ba ne don a gani kuma ba zan yi ba ne don a ji. Tsantsar ikhlasi ga ibada ke sa Allah ya karɓe ta. Abu na biyu, almutaba'a, ya zama duk abin da za a aikin hajjin ya zama ya yi daidai da karantarwar sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda yake cewa khudhu anni manasikakum. Manzo Allah ya ce ku karɓi aikin hajjin ku a gurina, la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ba mamaki daga wannan shekarar ba za mu ƙara haɗuwa da ku ba. Allahu akbar. Haka ko abin ya kasance, hajjatul wada ita ce aikin hajji shi ƙwaya ɗaya tilo na farko kuma na ƙarshe, wanda daga wannan aikin hajji na bankwana da manzo ya yi bai ƙara haɗuwa da al'umma ba. Sai dai muna fatan Allah ta'ala ya haɗa ni da ni da ku a cikin jannatun na'im fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Amma ba'd, yan uwa musulmi, yana ga cikin kurakurai da bidiyo'i da ake yi gaban abin da ya shafi ainihin jifa shine alguslu liramil jimar. Mutum ya yi wanka na musamman don zai je ya yi jifa.
Wannan bayanin kwatankwacin bayanin da muka yi ne wajen yin wanka don tsayuwa Arfa. Muka ce babu wanka na musamman don za a tsaya a filin Arfa, amma don ka tashi da safe ka saba da yin wanka sassafe, babu laifi ka yi wanka kawai ka tafi filin Arfa. Amma wannan wankan ba shi da alaka da tsayuwa Arafa, ko kuma zafi ya dame ka kai wanka, ba shi da alaka da tsayuwa Arfa. Amma lokacin da mutum ya je Arafa wai ya yi wanka, wannan wankan yana da alaka da tsayuwa Arfa, wannan to ba shi da asali addinin Musulunci. Kamar yadda ainihin yin wanka don yin jifa shi ma bidi'a ne, bai tabbata a sunnan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na biyu, wasu idan za su tafi jifa sukan nemi duwatsu mungula mungula, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tsoratar, ya yi hani akan irin haka. Zala sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wasu 'yan duwatsu, malaman fikihu suka ce kwatankwacin ɗan yatsan nan naka babba, wannan yankan guda ɗaya daga cikin guda uku nan, ka samu dutse gwargwadon shi, bai zama ƙato ba kamar girman kofin nan, bai zama kuma ɗan mitsitsi ba wanda ƙila ma wajen jifa ba ka tabbatar da ya kai ko bai kai ba, dutse matsakaici. Ya ga cin kurakurai ɗaukan duwatsu mungula mungula, wani sai ga ya ɗauki ƙaton dutse, in kai magana sai ce ai jifan shaidan za a ce, bari in jefe shi da kyau. To wannan ya tashi daga addini kuma ya koma shirita. Allah ka tsare mu. Wannan kuskure ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta girman dutsen madaidaici, ba ƙato ba, ba ɗan mitsitsi ba. Abu na gaba cikin kurakuran da ake samu wurin jifa akwai wanke dutsen da za a yi jifa da shi. Wani sai ce to ai kila dutsen bai da tsarki, kila wani ya taka fitsari ya hau kan shi, kila wani ya taka ba haya ya hau kan shi, kila kaza, kila kaza, kila kaza. A'a, Musulunci bai ɗaura maka wanke dutse ba. Idan ka ga dutse ka ɗauke shi ka je ka yi jifa da shi, babu wankewa, babu gogewa, babu wani abu makamancin wannan. Abinda shari'a ta ce in ka ɗauki dutse ka je ka ainihin wanki, wato ka je ka yi jifa shi, bata umarce ka da yin wanki ba. Ya ga cikin kuskure da alhazai suke yi wanke dutse don za a yi jifa da shi. Allah ka tsare mu, kuma Allah ta'ala ka azurta mu cikin bayanka masu bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na gaba cikin kurakuran da ake samu gurin jifa akwai at-tasbihu makana takbir. Wani idan ya zo jifa, abinda sunna ta tabbatar shine ka yi kabbara. In ka ɗauki dutsen ka ce Allahu akbar, sai ka jefi wannan jamra ɗin, wannan allon, wannan ginin wanda ake jifa da shi. Idan ba a manta ba, a karatukan da muka yi na baya muka yi bayani akan jifa, muka ce idan ka jefi dutsen, wato wannan allon, ana son dutsen ya fada cikin rami ne. Malamai suka ce idan ya dawo baya jifan bai yi ba, da haka ana son kai jifan ya fada a cikin rami. Abinda shari'a ta ce maka lokacin yin jifa, kai kabbara, ka ce Allahu akbar sai ka jefa. Amma ka ce subhanallah, ko ka ce alhamdulillah, ko ka ce la ilaha illallah, ko ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duk wannan bid'a ne. Allahu akbar. Yan uwa musulmi, Allah ka azurta mu da bin sunna. Idan aka ce cewa la ilaha illallah bid'a ne, ko cewa subhanallah bid'a ne, sai wani kuma ya ɗaura hannu a kai ya ce an ce la ilaha illallah bai da kyau. A'a, yan uwa musulmi, abinda muke cewa la ilaha illallah da ita ma ake shiga musulunci. La ilaha illallah ita ce mafi alkhairin zikiri, amma a nan ba ita aka ce kai ba. Subhanallah tsarkake Allah ne, amma ba a ce ka ce subhanallah gurin jifa ba. Me aka ce? Ka ce Allahu akbar. Za ka gane abin da muke cewa. Alal misali, yanzu lokacin da mutum zai yi sallah farilla ko ma kowace sallah, takbiratul ihram ana buɗe kowace sallah ne da kabbar harama. Lafazin kalmar harama ita ce Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Da za ka ce Allahu a'zam ko kuma Allahu azim, duk ma'anar shi ɗaya, Allah mai girma, Allah mafi girma, Allahu akbar, Allah mai girma. Amma da za ka zo yin wajen kabbar harama ka ce Allahu kabir, ka yi bidi'a, ba haka Allah ya ce kai ba. Abinda aka ce ka ce Allahu akbar. To haka nan tasbihi subhanallah walhamdulillah tamla'ul mizan, amma ban da gurin jifa. Gurin jifa me aka ce? Ka ce Allahu akbar ka yi jifa. Allah ka datar da mu.
Abu na gaba, akwai wanda suke yin addu'a ta musamman gurin jifa. Sai ka ji mutum ya ce Allahu akbar ragman lishaitani wa hizbihi. Wai Allah mai girma yana wannan jifan kamar ka ce yana turguje hancin shaidan da ainihin zuri'arsa, kamar wani abu ne na zagi da cin mutunci ga shaidan. A'a, abinda aka ce ka ce Allahu akbar, kar ka kira sunan shaidan, kar ka zagi shaidan, kar ka ci mutuncin shi. Kai jama'a musulmi, wani fa in ya zo sai ya yi ashar, in ya ɗauki dutsen ƙatoto sai ya mulmula dutsen, sai ka ji ya ce ɗan banza matsiyaci, kai ka sa na saki matata, sai ya wurga shi. Jama'a, idan ka zo aikin hajji za ka yi ta ganin shirme kala-kala. Ka ga mutane yadda kasan ba mutane ba, ka ga mutane wanda kasan ba al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ga mutum yana yin addini kamar shi ya kirkiro abin shi da kanshi, kamar bai da magabata. Ba a zagi, ba a mummunan magana, abin da ake kabbara Allah. Allah ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku ambaci Allah kwanaki wanda suke sanannu. Su ne waɗannan kabarbarin da ake a gurin jifa. In ka zo ka ce Allahu akbar, Allahu akbar har sau bakwai. Don haka ba a wata addu'a ta musamman, ba a wanke dutsen, ba a ɗauko ƙatoton dutse a yi jifa da shi. Allah ya kyauta. Abu na gaba, wani idan ya zo jifa yakan ce bismillah Allahu akbar. Shi ma cewa bismillahi bai zo a nan ba. Abinda aka ce ka ce Allahu akbar. Wani sai ya ce bismillah Allahu akbar, sadaqallahu wa'ada wa nasara abda wa ahzama al-ahzaba wahda, la ilaha illallah mukhlisina lahu din walau karihal kafirun. In uwa musulmi, duk waɗannan azkar din akwai su, amma akwai inda ake yin su. Kamar waɗannan la ilaha illallah mukhlisina lahu din walau karihal kafirun, ana yin shi ne akan dutsen Safa da Marwa. Amma a gurin jifan shaidan ba a yi. Da ka ɗauko wancan zikirin da ake a gurin Safa da Marwa ka zo ka yi shi a gurin jifan shaidan, bidi'a ne, kuskure ne, ba daidai ba ne. Allah ka datar da mu. Abu na gaba, akwai waɗanda wajen jifan sai sun kwatanta maka yadda za ka riƙe dutsen, sai a ce ka sa dutsen tsakanin in yatsunka guda biyu da babba da kaza. Duk wannan tsanani ne da matsawa addini. Ya danganta da yadda in ka riƙe dutsen zai riƙo a hannunka. Wani in zai iya jifa, bai iya jifan abu sai ya sa dutsen a tafin hannun shi, wani kuma a 'yan yatsun shi. Da haka babu wani siffa wadda take sananniya ta dole, kawai ka ɗauki dutse ka jefa gwargwadon yadda za ka iya riƙe shi. Shari'a musulunci ba ta matsa maka ba. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Cikin wannan addini babu tsanani, babu kunci. Allah ka ba mu ikon kiyayewa da bin sunar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ga cikin kurakurai da ake samu, za ga wasu malamai suna ba da fatawar cewa idan ka zo jifa ana son ya zama tsakaninka da jamra a samu ainihin zira'i 5, kar ya zama kayi jifa a nesa kuma kar ka zo gaban shi. A'a, la shakka cewa ka zo kusa da jamra yana baka daman ka yi jifar ba tare da ka rikice ka samu jamrar ko baka samu ba. Wasu idan suka zo jifa saboda tsoron turmutsitsi da yawan mutane, tun daga nesa sai ga ya ɗauki dutsen ya wurga. A'a, ana cewa ne ka zo kusa, amma da aka ce ka zo kusa ba a haddade maka gurin da yake dole dole sai ka tsaya a gurin ba. Zira'i kaza ko mita kaza ko inci kaza, shari'a musulunci bata baka ba. Abinda shari'a ta ce ka zo ka ban jamra ka yi jifa, amma kilomita kaza ko musafa kaza ko mita kaza ko inci kaza ko zira'i kaza, musulunci bai haddade ba. Duk wanda ya haddade kuma ya matsa kuma ya zo da abin da yake bid'a ne. A'a, ka je kusa da dutse ka yi jifa. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah ta'ala muke roƙo ya azurta mu da bin sunnar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na gaba, yana ga cikin bid'a da kuskure da yin abin da yake ba daidai ba a aikin hajji, musamman a gurin jifa, mutum ya jefi shaiɗan da wani abu wanda yake ba dutse ba. Wani sai ga ya zo jifa ya ɗauki takalmi, wani sai ya zo da katako, wani ya zo da ƙarfe. Wai duk me? Wai saboda an ce shaiɗan za a jefa, da haka bar a dake shi da kyau. Amma musulmi, wannan ba daidai ba ne. A shekara ta 2015 ɗin nan, Duk wanda ya je aikin hajji ya ga abin da aka yi ta nunawa. Wani shi da ya zo jifan da gwafa ya zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan bidi'a da ya bani wai da gwafa, wannan robar da ake sa da itace a ja a harbi tsuntsu, wai shi da shi ya zo. Sai ya zama abin wasa ma da izgili, ana ta watsa shi a wasa'ilut tawasul, a WhatsApp da Facebook da Twitter da waye da waye da sauransu. To wannan duk ba daidai ba ne. Waɗannan hannaye da ka gansu, waɗannan 'yan yatsu ba yi su don ka ci tuwo ba kawai. Waɗannan 'yan yatsun da kake ganin su ba fa don cin tuwo aka yi su ba, ba fa an yi su ba ne wai don ƙirga kuɗi. A'a, su ma ibada suke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ku yi tasbihi, ku ƙirga sunayen Allah da tasbihi da 'yan yatsunku, domin za a tambaye su kuma za su yi magana ran tashin alkiyama. Wannan jifan da kake yi zai yi shaida, yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun yawma idhi yuwaffihim Allahu dinahum alhaq. Ranar tashin alkiyama kafafuwa za su yi magana, hannaye za su yi magana, 'yan yatsu za su yi magana. Idan ka aikata aikin alkhairi su ce ya Allah da mu akai kaza, da mu akai kaza, da mu akai kaza. Haka nan kai mummuna aiki su ce da mu akai kaza, da mu akai kaza, da mu akai kaza. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Sai ka ji mutum yana ce ma gaban shi, me yasa ku dinga min shaida, kun san daga nan kuma sai wuta? Ku da ba ku magana ya aka kuka yi magana yau? Sai su ce Allah nan da yake ba da ikon a yi magana shi ba mu ikon mu yi magana. Allah ka sa gaban mu su yi mana shaida na alkhairi. Da hakan aka zo jifa, ka yi jifa da 'yan yatsunka kuma da hannunka, kar ka yi da gwafa, kar ka yi da takalmi, kar ka yi da itace, kar ka yi da duk wani abu wanda shari'ar musulunci ta ce ba da shi ta ce ka yi ba. In ka yi haka ka saba ma karantarwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na gaba cikin kurakuran da ake samu aikin hajji akwai abin da ya shafi yankan hadaya, musamman ga wanda zai yi aikin hajji na tamattu'i. Musamman mu 'yan Najeriya mafi yawancin aikin hajjin mu tamattu'i muke yi. To shi kuma wanda ya tamattu'i ya yi aikin ibada biyu a lokaci ɗaya, a tafiya ɗaya, ka yi hajji kuma ka yi umara. To shari'a musulunci ta ɗaura maka yankan dabbar hadaya. Manzo sallallahu alaihi wa sallam da ya aikin hajji raƙumi 100 ya soki. Raƙumi 100 annabi sallallahu alaihi wa sallam ya soki. Ya soke 60 da wani abu da hannun shi, 40 sauran ya umarci Aliyu dan Abi Talib ya ƙarasa mishi. Don haka shi ma wannan ibada akwai kurakurai da bidi'o'i da waɗansu suke cusawa a ciki wanda ma anzalallahu biha min sultan. Su ma za mu zo mu tattauna akan bidiyo'i da ake yi a gurin ainihin yankan dabbar hadaya da kuma kurakurai da ake samu alhazai suna fadawa a ciki. Allah ka tsare mu. Yana ga cikin kurakuran da ake samu wajen ainihin abin da ya shafi hadaya, wani sai ka ga yaƙi siyan dabbar hadayar sai ya ɗauki kuɗin sai ya sadaka da shi. Misali ana sayar da rago riyal 500 ko 800 ko 1000 alal misali, ko ka ce 30,000 ko 40,000 ko 50,000 kuɗin Najeriya kenan. To madadin ya ɗauki wannan kuɗin ya sai dabba ya yanka, sai ya ɗauki kuɗin sai ya kyautar, ko ya ba matar shi ko sirikin shi ko abokin shi ko wani mabukaci. Idan ka ce ya kai haka, sai ce to me za a yi da naman? A ce duk alhazai kusan Alhaji miliyan kaza kowa sai ya yanka rago, wani ya yanka sa, wani ya yanka raƙumi, to kuma to a yi mai da naman? Naman da za a bashi ƙarshen ta ya lalace, su waye za su ci? Da haka shi tun da shi a tsammanin shi naman Allah yake so, sai ya ɗauki kuɗin ya sadaka. Ya manta Allah ta'ala yana cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Da jinin da ake yankawa lokacin da aka soke dabbar hadaya ko kuma aka yanka dabbar hadaya da naman da ake ci baya zuwa gurin Allah ba. Ba abin da Allah zai yi da naman wala jinin. Walakin yanaluhu taqwa minkum. Me abin da Allah yake nema a gurinku kuma me yake zuwa a gurin Allah shine at-taqwa, ku yi don Allah. Allahu akbar. Wata shari'a sai ta musulunci, wani addini sai addinin musulunci. Waɗannan abubuwan da kuke gani na zahiri ba shi Allah ya damu da shi ba, me ke cikin zuciya. Wala jini wala nama. Abinda Allah yake buƙata at-taqwa, a yi domin Allah, a ji tsoron Allah. Don haka Mutum ya ƙi yanka dabbar hadaya ya sadaka da kuɗin, wannan bid'a ne, ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na gaba cikin kurakurai da ake yi a wajen hadaya, akwai yanka dabbar hadaya a garin Makka tun gabanin a fita a je Mina. Wannan kan musibar ta shigo ƙasashen Afirka, ta shigo Najeriya, ta shigo arewacin Najeriya. Akwai garuruwa sanannu a Najeriya, arewacin Najeriya, wanda an samu wasu malamai suna ba da fatawa a ainihin yanka dabbar hadaya gabanin aje Arfa. Wannan ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ya saba ma Alqur'ani. Allah ta'ala yana cewa: wa atimmul hajji wal umrata lillah, fa in uhsirtum famastaysara min al hadi, wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadi mahilla, faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fafidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, فإذا أمنتم فمن تمتع بالأمرة إلى الحج فما استيسر من الحج, فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم, تلك عشرة كاملة, ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام, واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa atimmul hajji wal umrata lillah, ku cika aikin hajji da umara, sai ya ce lillah. Fa in uhsirtum famastaysara min al hajji, fa in uhsirtum, idan aka tare ku, aka hana ku zuwa aikin hajji, Allah ya ce famastaysara min al hadi, abin da ya sauƙaƙa gare ku na hadiya to ku yanka shi. Su sai Allah ya faɗi wata magana, ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta yabluga al-hadiyu mahilla, kada wani ya aske kanshi har sai dabbar hadaya ta kai gurin da ya kamata a yanka ta. Wannan aya tana da buƙatar sharhi. To gabanin mu ci sharhinta, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci kaɗan mu dawo, da fatan kar a yi nisa da akwatin talabijin. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya azurta mu da yin aikin hajji karɓaɓɓe. Waɗanda ba su yi ba, Allah ta'ala ya sa su yi, wanda suka yi Allah ya maimaita musu, kuma in sun tashi ya sa su yi aikin hajjin da ba shi da sakamako sai aljanna. A kasance tare da mu.